Ta tabbatar da cewa dai sun ƙwato motoci sama da 40 a gidan tsohon gwamna Bello Matawalle. Ya kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin Zamfara ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun kai samame gidan tsohon gwamna Bello Matawalle. Sannan kuma a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Suleiman Idris ya fitar, ya ce sun ƙwato motoci 40 yayin sumamen. A cewar sanarwar, 'yan sanda sun ɗauki wannan matakin ne bisa umarnin da kotu ta bayar. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jami'an hukumar 'yan sandan Najeriya da haɗin gwiwar DSS sun kai samame gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle na Gusau. Mai magana da yawun gwamna Dauda Lawan na jihar Zamfara, wato Suleiman Idris, ya tabbatar da haka, inda ya bayyana cewa sun ƙwato kadarorin gwamnati yayin samamen. Gwamnatin Zamfara ta ce jami'an tsaron sun ƙwato motocin hawa guda 40, daga ciki har da motocin sulke uku da SUV guda takwas yayin wannan sumame, kamar yadda The Nation ta rawaito. Sanarwar da Idris ya fitar ta bayan nan, wato sanarwar da Idris ya fitar ta bayyana cewa gwamnati ta samu umarni daga kotu na bincikar gidan tsohon gwamnan. Bisa haka ne jami'an tsaro suka yi mamaye kuma suka mamaye gidan. A rahoton Tribune, wani sashen sanarwar ya ce gwamnatin Zamfara ta yi ƙarin haske kan samamin da 'yan sanda suka kai gidan tsohon gwamna da ya sauka, wato Bello Matawalle, inda suka ƙwato motocin da ake zargin ya wawure. Da safiyar Juma'a, 'yan sanda suka dira gidan tsohon gwamnan kuma suka ci karo da motoci 40. Sun shiga gidan Matawalle bisa umarnin kotu wanda ta amince a gudanar da bincike. Idan ba ku manta ba dai, tun da fari gwamnatin Zamfara ta tura saƙo a hukumance ga tsohon gwamna Bello Matawalle da mataimakinsa su dawo da motocin da suka wawure cikin kwanaki 5 kacal. Daga ƙarshe, sanarwar ta yi kira ga ɗaukacin mutanen jihar Zamfara su kwantar da hankulansu yayin da gwamnati ke ƙoƙarin magance matsalar tsaro da ƙarancin ruwan sha a faɗin jihar. A wani labarin kuma, gwamnatin Abba Gida Gida a Kano ta ce za ta ci gaba da rusau kamar yadda ta fara, kuma rahoton cewa an dakatar da ita ba gaskiya ba ne. Ga dukkan alamu, gwamnatin Kano za ta ruguza gidaje, shaguna da gidan da aka gina ba bisa ƙa'ida ba da suka hada da masallatai, makarantu, makabartu da kuma wasu asibitoci. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna sanar da kai cewa muna godiya kuma muna ganin saƙonnin fatan alkhairi da kuke yi mana. Hakan yana ba mu wato nishaɗi da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen zaƙulo muku sai har labarai daga cikin ƙasa Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Kuma mun gode, bisalam.